الحمد لله الذي تفرد في أزليته بعز كبريائه، وتوحد في صمديته بدوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمن الخائفين بفتح باب رجائه. العليم الذي لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه، القدير الذي لا شريك له في تدبيره وإنشائه. أشهد أن لا إله إلا هو، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala, a daidai wannan lokacin, a cikin wannan daren, za mu gabatar da karatu game da abin da ya shafi rayuwa ta kabari. Za mu gabatar da karatu game da abin da ya shafi rayuwa ta kabari, ya kasance matashiya game da ci gaban karatunmu a cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidul Mursalin, littafi na al'imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala. Insha Allahu ta'ala, ‘yan uwa musulmi, karatunmu zai kasance game da wata rayuwa wadda dukkanin wani mutum da ke rayuwa a cikin duniya babu ko shakka sai ya riske ta, sa'an nan sai ya shiga a cikinta. Wanda wannan babban abu ne da yake sanar da dukkaninmu da tunatar da dukkaninmu akan cewa mu fa a cikin wannan duniyar babu ko shakka baƙi ne, kamar yadda wasiyya ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga dukkanin ɗaukacin al'ummar duniya, kamar yadda yake gaya ma Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, a cikin hadisi ingantacce yake cewa: yabna Umar, ya kai ɗan Umar, kun fi duniya ka annaka gharib, ka kasance a cikin duniya kamar kai baƙo ne, ka zamo a cikin duniya kamar kai baƙo ne, aw abiru sabil, ko wanda ya gitta ma hanya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka zamo a cikin duniya kamar kai baƙo ne. Ya halin baƙo yake ne? Annal ghariba kana da'iman mushtaqan ila ruju'i ila ahlihi. Baƙo ya kasance a kodi sha'a am aba, ya so ko bai so ba, saboda wannan mutuwar Ubangiji subhanahu wata'ala ya rubuta ta akan dukkanin wani raye a cikin duniya. Kana jin labari mutane suna barin duniya, kana jin labari a kodayaushe ana gaya maka wani ya bar duniya, wance ta bar duniya, kai ma lokacin ka yana nan zuwa, domin Allah ya riga da ya rubuta wannan mutuwar akan dukkanin halittun duniya, wanda wannan ayoyin Alƙur'ani sun tabbatar da wannan, hadisan manzon Allah sun tabbatar da wannan. Shi yasa aka samu hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi wasiyatihi al-mujiza al-baligha, a cikin wata wasiyya da yake ga al'ummar duniya da cewa su dinga tuna mutuwa. Aksiru min dhikri hadhimil ladhat, ku yawaita tunanin mai roshe jin daɗi, ita ce mutuwa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance a cikin zuciyarka, ya kasance a cikin zuciyarki a ko da yaushe kana tunanin cewa fa lallai akwai lokacin da za a cimma wanda you let be more in this world.
Ba za ka zama wani abu ba a cikin wannan duniyar, za ka wuce ka koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Su babu ko shakka tsira ta kasance gare mu idan muka yi riko da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya gaya ma Abdullahi ɗan Umar, ka kasance a cikin duniya kamar kai baƙo ne ko wanda ya gitto ma hanya. Wanda wannan zaka tarar da shi yana daga cikin siffar rayuwar da manzon Allah ya yi a cikin duniya, kamar yadda yake siffanta kanshi da duniya cewa mali walid duniya illa karakibin, ni da duniya ba mu kasance ba sai face kamar wani matafiyi ne yake akan abun hawa, yake akan wata dabba, istadalla tahta shajara, ya dan nemi jin inuwa bayan ya gaji akan tafiya a ƙarƙashin iccenya, bayan ya huta kuma sai ya kama gaban shi ya barta. So wannan duniyar haka abun ta yake, ka zo a cikinta wata rana zaka barta. Wa idda nafsaka fil mauta, nafsaka fil mauta, sa'annan ka lissafa kanka a cikin matattu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda wata rana dole sai an waye gari baka a cikin duniya. Wata rana dole sai an waye gari, kamar yadda ka raka wasu zuwa makabarta, kamar yadda ka wasu sallah, haka za a ma sallah, haka za a rake ka. Kamar yadda ka yi ma wasu wanka ne bayan sun bar duniya, haka za a ma wanka. Kamar yadda ka yi ta'aziyya ga wasu ne, haka za a zo a yi ta'aziyya ga mutanenka. Kamar yadda ka wasu addu'a ne bayan sun mutu, haka kai ma za a ma addu'a. Allah ya ji kanka ya maka rahama. So da yake sahabin Annabi Muhammad ya fahimci abin da manzon Allah yake nufi, sai yake ƙara bayanin cewa idza asbahta, idan ka ga Allah ya ma baiwa kawaye gari, fala tantaziril masa'a, kada ka jirayi marici, kada ka jirayi marici, ma'ana ka ribantu da wannan lokacin, waɗannan sa'at ɗin wurin ɗa'a ga Allah Maɗaukakin sarki, domin baka da wata daraja a wurin Allah idan baka bautar shi. Ya Allah ka kare mu. Yake cewa wa idza amsaita, haka ma idan ka maraici gari, fala tantazir sabaha, kada ka jira safiya. Ma'ana duka cikin waɗannan sa'o'in zaka iya barin duniya. Shine abin da manzon Allah yake nufi. Ya Allah ka sa mu cika da imani. Shi yasa ƴan uwa musulmi, wannan duniyar mu rage son ta a cikin zukatanmu, wannan duniyar mu rage ɗaukar ta wani abu a cikin rayuwa, wannan duniyar mu rage alfahari danta, wannan duniyar mu rage ruɗi da ita, saboda babu ko shakka kamar yadda ta halakar da waɗanda ya kasance gabaninmu, haka za ta zo ta ƙarar da mu gabaki ɗaya. Ibn al-Wardi rahimahullahu ta'ala yake cewa a cikin lamiyatihi: kutibal mautu ala al-khalqi fakam falla min jayshin wa afna min duwal, aina Namrud wa Kan'an wa man malaka al-ardh wa walla wa azal. Cewa ita wannan mutuwar an rubuta ta akan halittu gabaki ɗayansu. Duk wanda ke rayuwa a cikin duniya lallai dole sai ya ɗanɗani wannan mutuwar. Idan ka dinga aunowa ina magabatan musulunci, duk abin da Allah yake ba da labari a cikin Alƙur'ani ba tatsuniya ba ne, abu ne wanda ya riga da ya faru. Ka ɗauki babban masoyinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ainahu taraka duniya, shi ma ya bar duniya, ya ɗanɗani mutuwar da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta a kan shi. Shi yasa Abubakar As-Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda, a lokacin da labarin mutuwar manzon Allah ya zo mishi, sai yake zuwa wurin Annabi Muhammad ya sumbanci a tsakankanin wato goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa: ya Muhammad, ya kai Muhammad, ammal maut alladhi kataba Allahu lak faqad dhuqtaha. Amma mutuwar da Allah ya riga da ya rubuta ta akan ka, ka riga da ka ɗanɗane ta. So kamar haka ne dukkanin wanda ke rayuwa a cikin duniya sai ya batta. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld, li ahadin min qablika al-khuld, ba mu sanya ma wani mutum ba gabaninka dawwama a cikin duniya, babu wanda zai dawwama gabaki ɗaya. Afa in mitta fahumul khalidun, shin kai idan ka bar duniya ya kai Muhammad, su masu dawwama ne a cikinta? Sai Allah yake cewa kullu nafsin dha'iqatul maut, duk wata rayuwa, duk wata rayuwa mai ɗanɗanar mutuwa ce, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Sannan duk yadda kai gudu ba za ka tsere ma lokacinka ba.
Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Duk inda ka je dole ne fa sai wannan mutuwar ta riske ka, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Ainama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. A ko ina ne, ashe ba ka da wani abu da ya kamata gare ka illa ka kiyaye dokokin Allah. Sannan ita wannan mutuwar babu wanda ya san lokacin zuwanta, babu wanda ke iya gaya maka lokacin barinka duniya, babu shi a duk duniya. Allah ya bar wannan abun auren shi. Me ya kamata gare ka tun da har ka san dole sai ka mutu, duk yadda lokaci ya tsawaita maka, duk yadda rayuwa ta ma daɗi, wata rana dole sai ka batta. Wannan shine ƙa'ida, ba kai ne farko ba wannan fa. Duk wanda yake rayuwa, ita mutuwa matsayin hanya ce gare shi wannan fa, wanda daga ita ne ake samun riskuwa da Ubangiji subhanahu wata'ala, amma hisabi. Sannan sai ka cancanci inda ka cancanta, in ma wuta ko aljanna. Ya Allah ka sanya mu daga cikin 'yan aljanna. Shi yasa 'yan uwa musulmi, babban abin da ya kamata gare mu shine mu yi ƙoƙarin kula sosai da addininmu da kuma imaninmu, mu ga cewa muna bautar Allah, domin shine babban guzurin da za mu samu a gobe kiyama, babban guzurin da yake samu rahamar Allah, mu rabauta da gafarar Allah a gobe kiyama. Wanda duk a nan duniya Allah ya ba mu damar dukiya da lafiya, ni'imomi kala-kala wannan fa, to duka ba su da amfani idan ba su amfane ka ba don samun gidan aljanna, idan ba su amfane ka ba don samun guzurin shiga aljanna, idan ba su amfane ka ba wurin samun shiga a cikin gidan aljanna. Ya Allah ka kare mu. Shi yasa aka samu hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya kasance manzon Allah bai taɓa yin wata sallah ba sai face a tahiyya ta ƙarshe ya karanta wannan addu'ar, yana neman tsarin Allah daga abubuwa guda huɗu. Annabi Muhammad ya kasance yana neman tsarin Allah daga abubuwa guda huɗu, wanda an samu hadisai da yawa da manzon Allah yake umarni ma da yin wannan addu'ar a tahiyya ta ƙarshe. Babu ko shakka addu'a tana da matuƙar muhimmanci a rayuwar musulmi. Ya Allah ka ba mu ikon kula da ita, kuma ka karɓa mana dukkanin abin da muke roƙonka. Annabi Muhammad yake cewa idan tashahada ahadukum, idan ɗayanku zai yi tahiyya, idan ɗayanku zai yi tahiyya, falyasta'id billahi min arba'a, ya nemi tsarin Allah daga abubuwa guda huɗu. Daga cikin su manzon Allah yana neman tsarin Allah min azabil qabr. Lokacin sarki suka bi sharholiyar duniya, abin da ransu yake buƙata, suka bi rudin duniya, suka aikata dukkanin abin da ransu yake so, suka manta da haɗuwa da Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ya tabbata a cikin Alƙur'ani, haka ma da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda daga lokacin babu ko shakka da mutum ya riga da ya bar duniya, aka ɗauke shi aka kai shi a cikin kabarin shi, a lokacin zai fara tabbatar da ko shi waye. Daga lokacin mutum yake fara sanin makomarsa, a gidan aljanna zaka je ne ko a gidan wuta zaka je ne. Ya Allah ka sanya mu cikin gidan aljanna. Shi yasa ƴan uwa musulmi, alqulub ma kana baina riqatun wa qaswa, su zukata sun kasance kashi biyu ne. Akwai zuciyar da ya kasance zuciya ce wadda ta kasance raqiqa, raqiqun wato sirri take wannan fa, ta kasance wadda ke bin da'o'in Allah madaukakin sarki ne. Idan lokacin sallah yi za ta kula da sallah, idan lokacin duk wani da'a ga Allah yi, wannan zuciyar za ta ƙoƙarin ingiza wanda yake da ita ganin cewa tsiya-tsiyar da wannan da'ar ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Wa qaswa, haka ma akwai ƙeƙashewa da tsatsa da bushewar zuciya, wanda zaka tarar da shi, shi baya jin komai ko da sallah ta kubuce mishi, baya jin komai ko da ya saba ma Allah, baya jin komai ko da a ce an taɓa sunnar Manzon Allah, baya jin komai ko da a ce ya ga ana sabon Allah a iyalin shi ne, a karan kan shi ne, bai taɓa jin wani kunci ba a lokacin da ya kasance ya saba ma Allah, a lokacin da ya ga ana saba wa Allah, a lokacin da ya ga ya samu tawaya akan bin dokokin Allah. Wannan zuciyar babu ko shakka tsatsaki a cikinta. Idza raqat tadhakkarat allamal ghuyub, idan zuciya ta kasance ta yi sirri wannan fa, to za ta tuna da wanda ya kasance masanin abin da ke ɓoye ne, shine Allah Maɗaukakin sarki. To za ka tarar da wannan rayuwar a kodiyaushe Tana ambaton Allah. Wannan zuciyar a kodayaushe ambaton Allah ake da ita. Su ne waɗanda Allah yake ba da labarinsu, siffofinsu a cikin Alƙur'ani wurare da yawa. Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. A zaune, a kwance, a tafiya ake yi, a ina ne ambaton Allah ake yi. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna kaza wa kaza wa kaza cikin Alqur'ani. Bayan Allah zaka tarar da su kullum abin da yake kusantar da su zuwa ga Allah shi suke yi. Zaka tarar da su ko da yaushe wannan fa mutanafisun ne, suna ƙoƙarin competition wurin ganin samun aljanna, suna rige-rige wurin samun rahamar Allah da gafarar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Yana tuna cewa wai yoshi zai barin duniya, aina daruhu gadan, ina ne gidan shi a gobe, ina ne gidan shi a gobe, gidan aljanna zai samu ne ko kuma gidan wuta ne? A cikin kabarin shi zai tarar da shi fadama, dausayi daga cikin dausayikan aljanna, ko zai tarar da shi wani rame daga cikin ramukan wuta, bai sani ba. Babbar tambare da take mishi yawo a cikin zuciya ta kasa bashi natsuwa da kwanciyar hankali, ta sa shi kullun sallah yake yi na farilla, ya ƙara da nafilfili a cikin dare, yana azumi na farilla, ya ƙara da azumi na nafilfili, wannan yana sadaka, yana aikata ayyukan alkhairi. Shine a ina ne gidan shi gobe? Idan ya mutu, mutuwar nan ya fasan dole sai ya mutu, ta fasan dole sai ta mutu. Duk waɗannan abubuwan da ke cikin duniya, ƙawar duniya, zai bar shi a nan duniya. So babban abin da ke mai yawo a cikin zuciya shine idan ya mutu, aina daruhu gadan, ina ne gidan shi a gobe, a cikin kabarin shi. So zuciya idan ta kasance tana kan wannan tsarin, za ta dinga tuno da Allah Maɗaukakin sarki. Wa idza qasat nasat, haka ma idan zuciya ta ƙeƙashe ta bushe, to sai ta manta da Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Allah yake jan hankalinmu a cikin Alƙur'ani, wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Kada ku kasance ku zamo cikin waɗanda suka manta da Allah, suka yi watsi da Allah a cikin duniya. Sai Allah ya mantar da su kawunansu, ba su ma san muhimmancin rayuwarsu ba, ba su ma san me mission ɗin da suka zo yi a cikin duniya ba. Kawai ya akuluna wa yatamatta'una wa yashrabuna kama ta'kul an'am wan nar mathwan lahum. Ci suke yi, sha suke yi, jin daɗi suke yi kamar yadda dabbobi suke rayuwa, kuma ƙarshe dai wuta ita ce makomarsu. Allah ya kare mu. Su ne waɗanda Allah yake kira a cikin Alƙur'ani ga manzon Allah cewa zarhum ya akulu wa yatamatta'u wa yulhimul amal wa fasawfa ya'lamun. Ka bassu su ci su ji daɗi su yi duk abin da suke so, da sannu za su sani a gobe kiyama, da sannu za su sani a lokacin da mala'iku suka zo ɗiban rayukansu, da sannu za su sani a lokacin da aka sanya su a cikin kaburburansu, da sannu za su sani a lokacin da suka waye gari farfaje kiyama, wanda la ummun hunak wala abun wala shafi'in wala akhun yu'annisuk, ba mahaifi, ba mahaifiya, ba wani dan uwa, ba mata da zai ɗebe ma kewa a wannan halin. A lokacin ne za ka fara fahimta cewa lalle abin da ka aikata a cikin duniya wannan ba ƙaramin laifi ba ne, ka bi masan zuciyarka, to yanzu za ka tarar da true accountability a nan farfaje kiyama. Ya Allah ka kare mu. So shi yasa duk yadda abu yake, ka kasance kullun zuciyarka kana kula da ita, saboda rashin lafiya da ke samun ɗan adam kashi biyu ne. Akwai waɗanda muke zuwa wurin likita ya duba me symptoms na wannan rashin lafiyar tamu, zaka mishi bayanin abin da yake damunka, daga nan fa sai baka magani. Idan ka riƙe magani, babu ko shakka zaka iya samun sauƙi da ikon Allah Maɗaukakin sarki, domin magani ba shine wanda yake ba da lafiya ba, sababi ne, Allah shine wanda yake ba da lafiya. Rashin lafiya ta biyu kuma ita ce rashin lafiyar da ake samu a cikin zuciya, wadda ba a taɓa samun maganinta sai lokacin barin duniya, lokacin da lokaci ya riga da ya ƙure maka, ba ka da wata dama ga baki ɗaya. So a lokacin ne zaka dinga da ka sani da hasara a cikin rayuwarka. Allah ya kare mu. Shi yasa zuciya idan ta ƙeƙashe, to ba za ta tuna da Allah ba. Shi yasa haka har wa yau Allah yake kiran mu a cikin Alƙur'ani, yake jan hankalin mu cewa kada mu zanfa cikin waɗanda ke watsi da Allah gabaki ɗaya. Ba ruwanka da addinin Allah illa sa'atan ba'da sa'a, wani lokaci wani lokaci. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma.
Duk wanda ya watsi ya kau da kai game da ambatona, baya sallah, baya aikata ayyukan alkhairi, ba ruwan shiga da'a gane ni, sabon Allah ne shine abin da ash'ar take na rayuwar shi. To wannan zai samu rayuwar kunci a nan duniya, zai samu rayuwar kunci a wurin mutuwa, zai samu kunci a lokacin da yake cikin kabari, haka ma zai tarar da kunci a farfajiyar kiyama. A ƙarshe fa a cikin wuta za a tura shi, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Ya Allah ka kare mu. Fakana la budda laha min at-tadhkir. Shi yasa ita zuciya babu ko shakka ba makawa tana buƙatar kullum ya kasance kana ƙoƙarin duba da halinta. Me ya shigo, imaninka ya ƙaru ko kuma ya ragu ne a kodayaushe. Idza ghafilat la budda laha min mawa'id al-Qur'an wal mawa'id an-nabawiyya. Idan zuciya ta rafkana game da da'a ga Allah da ambaton Allah, su ba makawa ga wannan zuciyar tana buƙatar wa'azi na Alƙur'ani, wa'azi na sunnonin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya kasance Alƙur'anin nan wanda law tanazzala ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah, wanda da akan dutse aka saukar da shi, to zaka tarar da wannan dutsen ya narkake wannan fa ya samu nutsuwa saboda me? Ambaton Allah Maɗaukakin sarki da tsoron Allah da tawali'u game da da'a ga Allah Maɗaukakin sarki. So Qur'anin nan ka duba sai ka auna halinka a cikin Ramadan da wajen Ramadan, ya abu yake kasancewa. Kana karanta Alƙur'ani, kana zuwa majalis na ilimi, kana zuwa wurin tafasir, kana zuwa wurin da'a ga Allah, salawatin kana yi, ga siyam, ga ayyuka na alkhairi. To sai ka auna wannan idan Ramadan ya wuce, a inda zaka tarar da a lokaci ɗaya kake iya ƙarar da ladarka ta azumi gabaki ɗaya. Ba za a ɗauki lokaci mai yawa ba, ka riga da kamanta da Ramadan, duk waɗannan ƙa'o'in kamanta da su gabaki ɗaya. Da'iman kana shauƙin cewa ka matsu Ramadan bai wuce ba, saboda ka koma zuwa ga sabon Allah Maɗaukakin sarki. Ya Allah ka kare mu. Babu abin da yake gyara zuciya irin wa'azuka na Alƙur'ani da na hadisan Annabi Muhammad. Mawa'idul Qur'an allati tuhyi al-qulub al-qasiya, wa'azuzo na Alƙur'ani waɗanda ke rayar da zukata da suka ƙeƙashe. Li'anna kalam ar-Rahman law tanazzala ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Domin shi magana ta Allah Alƙur'ani da zai sauka akan dutse, to da zaka tarar da shi wannan fa ya nutsu saboda jin tsoron Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi yasa nasiha da za mu yi ga junanmu a wannan takaitaccen lokaci shine takinta aina daruka gadan, a ina ne gidanka gobe, ina ne gidanka gobe, wane gida ne zaka tarar da shi a cikin kabari. Ba ana magana kan gobe wannan ba, ko future na rayuwarka wannan, nan gaban rayuwarka, la, gobe wannan fa ana magana akan rayuwa da za a yi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wane gida za ka tarar da shi wannan fa a cikin kabarinka? Anta al'an taskun al-qasr al-fasih wa taqtun ad-dar ar-rahiba. Kai yanzu a cikin duniya kana rayuwa a cikin benaye da palace wannan fa, masarautu ne wannan fa, gidaje ne na gidajen sama duka wannan fa, benaye duka Allah ya baka, a cikin su kake rayuwa. Haka ma da wurare wannan fa kana cikin farin ciki, cikin aminci. Wa gadan satakuna fi makanin akhar qala zaman aw qasr. A gobe fa zaka samu kanka a wani wuri na daban, duk yadda lokaci ya tsawaita ko kuma ya gajarta a cikin duniya. Shi yasa wani malami yake cewa la daru lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut baniha. Mutum bai da wani gida a bayan mutuwa da zai zaunawa a cikin shi sai face gidan da ya kasance yana gina shi gabanin mutuwa a nan duniya. Kabarinka kenan wannan fa. Ba ka da wani gida da zaka zauna bayan ka mutu sai wanda ya kasance kana ginawa a nan duniya, ta hanyar da'a ga Allah, ta hanyar kusantar Allah da abin da Allah yake so, da nisantar abin da Allah Maɗaukakin sarki baya so. A nan ne kaɗai kake samun wannan a cikin rayuwarka. Fa in banaha bi khairin taba maskanuhu, idan ya kasance mutum ya gina wannan gidan nashi na bayan mutuwa, so wannan mazaunin nashi, wannan gidan nashi zai faranta mishi rayuwa. In banaha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Haka ma idan mutum ya gina wannan gidan ta hanyar sharri, abun nan sabon Allah, abun da Allah baya so, so zaka yi da ka sani, zaka tozarta, zaka yi bakin ciki, zaka ji damuwa a cikin zuciyarka, wanda babu abun da ke yaye maka wannan kuncin cikin rayuwarka, saboda ba a cikin duniya ake ba, rayuwa ce barzakhiyya.
Wanda ya zama wajibi akan duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe ya yi imani da kabari, da cewa duk wani mumini da kowaye a cikin duniya, mumini da kafiri, duk ga baki ɗayansu za su shiga a cikin kabari. Sannan imani mafi girma shine kai imani akan cewa akwai azabar kabari kamar yadda akwai ni'ima a cikin kabari. Wannan dukkanin malaman sunna sun yi ishara ga wannan. Wannan yana daga cikin aqaid na ahli sunna wal jama'a rahimahumullahu ta'ala. Kai imani da wannan a cikin rayuwarka. Ya Allah, ka sanya mana kaburburan mu su kasance dausayuka daga cikin dausayukan aljanna. Inna mawa'id alquran a'zam ma yuhyi alqulub. Domin wa'azuka na alqur'ani suna daga cikin mafi girman abin da yake raye zukata. Wal mawa'id an-nabawiyya al-mujiza al-baligha min a'zam al-mawa'id allati tuhyi alqulub. Haka ma wa'azuka na hadisan Annabi Muhammad taƙaitattu waɗanda ke kai matuƙa a cikin zukatan bayan Allah, su zubar da hawaye, su ji baƙin ciki a cikin zukatansu, su yi da sun sani akan abin da suka aikata a cikin duniya na sabon Allah, yana daga cikin mafi girman wa'azukan da ke raye zukata. Bisa ga wannan, muna buƙatar mu mai da hankali game da wannan. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a cikin Alƙur'ani: ya ayyuhan nas, inna wa'adallahi haqq, fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Ya ku mutane, lalle alƙawarin Allah, wa'adin Allah gaskiya ne, cewa za ku mutu, cewa za ku waye gari a cikin kaburbura, cewa za ku waye gari a farfaje kiyama a lokacin da ake hisabi akan dukkanin abin da ka aikata, cewa akwai wuta, akwai aljanna. Lalle wannan gaskiya ne. Bisa ga wannan, kada ku yadda duniya ta ruɗe ku, sannan kada ku yadda duk wani mai ruɗe ruɗe ku game da addinin Allah, game da da'a ga Allah Maɗaukakin sarki. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa. Lalle ku sani shaytan maƙiyi ne gare ku, wannan ku riƙe shi maƙiyi a cikin rayuwa. Kada ka bi subul shaytan, hanyoyi na shaytan gabaki ɗayan su, babu ka babu shi a cikin duniya. Kai dai da'a ga Allah da'iman, ka zamo akan da'a ga Allah da'iman, ka kasance mai nisanta hanyoyin shaidan a cikin rayuwa. Wannan shine tsira. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shi kawai shaidan yana kiran rundunonin shi ne, duk waɗanda suka bi shi, don su kasance daga cikin 'yan wutar sa'ir a gobe kiyama. Shaidan ba zai taɓa kiran ka zuwa ga da'ar Allah ba. Kullum abin da yake so ka kasance rafiq lah, abokin zama tare da shi a cikin wuta a gobe kiyama. Wannan shine abin da yake so. Bisa ga abin da ya nemo a wurin Allah, ya ɗauki wannan alwashin a cikin zuciyar cewa wala amurannahum, wala udillannahum, wala umanniyannahum, wala kaza wa kaza, har sai ya kasance gabaki ɗaya ba za ka samu mafi yawansu suna gode maka ba. Muna kauce ma dokokin Allah saboda biya hanyoyin shi a cikin rayuwa. Allah ya kare mu. Wannan a cikin suratul Fatir. Tara ma alladhi gharrahum min ad-dunya wa hadhihi sahamuha tusibu kull yawm ahadahum bisahamin faturdihi halikan wa tuslimuhu ila al-qabr al-muzlim al-mutbaq alayhi. Me abin da ya rudar da mutane a cikin duniya wannan fa, abin da ya rudar da su game da wannan da mashi wanda ke da guba a cikin shi, ƙarshe sai ya halakar da mu. Wannan fa zaka tarar da kanka a cikin kabari. Waqad khuliqat al-qubur minhum al-akfan wa muzziqat al-abdan wa masat ad-daman wa akalat al-lahm. Tare da cewa gashi a cikin kabari yanzu a wannan halin, bayan ka riga da ka shiga, ko ina riga an riga da an toshe, ƙasa ta riga da ta ce likafanin da aka sanya ka da shi. Haka ma jikukunan ka gabaki ɗaya, jikinka kashi da ɓargo da komai ya riga da ya kece, ya zama ƙasa gabaki ɗaya. Haka ma ƙasar ta tsotse maka jini gabaki ɗaya, duk wani naman ka ta riga da ta cinye. Tara ma sana'at bihim didan. A cikin kabari ne zaka tarar da abin da tsutsotsin da ke cikin kabari suka aikata ga matattu waɗanda ya kasance ba su bi dokokin Allah ba. Alaysat qad mahatil alwan? Hala kabari wannan bai shafi duk wani launi na mutane ba, wannan fari ne, wannan baki ne, wannan kyakkyawa ne, wannan kaza ne, amma a dalilin shiga shi a cikin kabari wannan kyan ya riga da ya jayi shi. Wannan duk abin da ya ji a cikin duniya ya ci wannan fa jikin shi ya riga da ya tsotse gabaki ɗaya, ƙasa ta cinye abin gabaki ɗaya. Wa atharatul wujuhul hisan wa kasratul qifar. Haka ma kabarin zai goge duk wata fuska da ta kasance kyakkyawa a cikin duniya, wadda wannan fuskar da ita aka amfani aka halakar da wani, da ita aka amfani aka rudar da wani, da ita aka yi amfani aka sa wani ya fada a cikin sabon Allah a lokacin da Kika waye gari a cikin kabari, fuskar gabaki ɗaya ƙasar kabari za ta goge abin gabaki ɗayan shi. Wannan fuskar taka ita ma karan kanta za ta goge gabaki ɗayanta, ba za a samu komai ba illa ƙasusuwanka. Ƙasusuwan ma ƙasar ba za ta basu ba, sai ta cinye su gabaki ɗaya. Wa abanatul a'dha wa mazzaqatul ashla, haka ma ta nisantar da gaɓoɓinka wannan fa. Daga lokacin da aka sanya ka mintota kaɗan wannan fa, duka jikinka wannan fa zai dinga karirewa, duka ƙasusuwanka gabaki ɗaya za su dinga narkewa da ƙasa gabaki ɗaya. Alaysa al-lailu wan naharu alaihim sawa, hala dare da wuni bai kasance ɗai ba ne ga waɗanda ke cikin kaburbura. Wanda ke cikin kabari bai gane dare, bai gane rana, duka ɗaya ne gare shi gabaki ɗaya. Alaysu fi mudhilatin zalma, hala waɗanda ke cikin kabari ba su kasance ba suna cikin wata rayuwa wannan wadda ke cikin duhu ne satik, wannan ba haske a ciki, sai wanda ya kasance ya da'a ga Allah. Qad faraqul hada'iqa fasaru ba'da as-sa'ati ila al-madayiq, sun rabu da dukkan wasu lambuna, gonaki, gidaje wannan duniya gabaki ɗaya, a ƙarshe sun koma a cikin rayuwa ta kunci wannan fa. Innal munadi kullu yawmin yunadi, kamar mai kira a ko wani wuni yana kira, ya sakin alqabr gadan man ladhi gharraka min ad-dunya, ya kai wanda zai zauna a cikin kabari gobe, me abun da ya rudar da kai a cikin duniya? Ya kai wanda zai barin iyalin shi da dukiyar shi a koma a cikin kabari, me abun da ya rudar da kai game da duniya? Aina darukal faiha, aina riqaqu thiyabuk, a lokacin da ka shiga a cikin kabarin naka, ina gidan nan naka mai faɗi, benaye masu yawa, wanda kake hana talakawa suna kusanto ka saboda kada su zo su kawo maka bukatocin su Allah ya baka, ina suke ne gabaki ɗaya? Ina tufafi da kake sanyawa a cikin duniya, manya-manyan shaddodi wannan fa da kake sanya kana takama da su a cikin duniya, kana girman kai, duka ina suke ne gabaki ɗaya? Bayan kawaye a gari a cikin kabari duka ba su da amfani, domin ba za a ɗauki ko da one set nasu ba a sanya ka tare da su a cikin kabari. Ina suke ne gabaki ɗaya? Laita shi'ri kaifa satasbir ala khushunati thara. Babu ko shakka kai canka a cikin rayuwa, ta ya za a yi ka iya haƙuri game da matsa ta wannan ƙasa a cikin kabari? Ta ya za ka iya haƙuri game da zafin da ke cikin kabari? Amma ya zama tilas gare ka, dole za ka mutu, kuma dole za ka samu kanka a cikin kabari. Wa bi ayyi khaddaika yabda'ul bilha, haka ma cikin sasannin jikinka da kun daddakinka wannan fa, kuncinanka, wanne ne cikin su wanda zai fara tsufa wannan fa, wanda tsutsotsi za su fara shiga a cikin shi, ƙasa ta cinye shi gabaki ɗaya. Wal mautu fadhkurhu wa ma wara'a wa ma li ahadin anhu bara'a, fa innahu lal faisal alladhi bihi ya'rifu ma al 'abd 'inda rabbih, wal qabr rawdatun min al jinani aw hafratun min hafar an nirani, in yaku khayran falladhi min ba'dihi afdal 'inda rabbina li'abdihi, in yaku sharran falladhi ba'dahu ashad, wa lil 'abdin an sabilillahi sadd. Ita mutuwa ka tuna ta da dukkanin abin da ke cikinta gabaki ɗaya. Ka tuna mutuwa da dukkanin abin da zai zo bayan mutuwa, na kwanciyar kabari, na tashi farfajiyar kiyama, na baka littafinka wannan fa, na auna ayyukanka, ka tuna wannan. Domin ita mutuwa fama li ahadin anhu bara'a, babu wani mutum da yake barrantawa da mutuwa a cikin duniya, dole ne sai ka bar duniya gabaki ɗaya. Sannan ita wannan mutuwar ta kasance lil fasl alladhi bihi ya'rifu ma al-'abd 'inda rabbih, ita ce hanyar da mutum yake saduwa da Allah har ya san me matsayin shi a wurin Allah madaukakin sarki. Wal qabru rawdatun min al jinani, shi ko kabari wannan da zaka shiga a cikin shi gobe, da zaka waye gari kanka a cikin shi gobe, ya kasance imma dausayi daga cikin dausayika na aljannoni, aw hifqatin min hifaqin nirani, ko kuma ya kasance wani rami ne daga cikin ramuka na wuta. Kabarin nan naka in yaku khairan, idan ya kasance alkhairi ne a cikinsa, fallazi min ba'dihi afdal inda rabbina la'abdihi. To duk abin da ke bayan kabarin na tashi farfaje kiyama, wallahi alkhairi ne ga bawan Allah. Allah mishi tattali a cikin rayuwarsa. Kasancewar ka mumini, kada ka yadda ka mutu kana kafiri, kada ka yadda ka mutu kana sabon Allah. Wallahi idan ka mutu, duk kuncin da ka samu a cikin duniya daga shigarka a cikin kabari, bayan duk da akwai ɗan kunci da za a samu, to amma Allah zai sassauta maka shi gwargwadon ɗa'a ka da bai ka ga Allah a cikin duniya. Wallahi za ka tarar da aminci ne dindindin a cikin kabarinka. Haka ma idan ka waye farfajiyar kiyama, Waye gari baka da saurin kunci a cikin rayuwarka, wallahi ya riga da ya jayi, saboda ka yi da'a ga Allah a cikin rayuwarka. Shi yasa Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani, wailun yawma idhil lil mukaththibin. Bane ya tabbata ga waɗanda suke ƙaryatar da farfajiyar kiyama, suke ƙaryatar da tashin alƙiyama, suke ƙaryatar da mutuwa da ni'imar kabari da azabar kabari, suke ƙaryatar da dukkanin abin da zo a cikin Alƙur'ani da ya kamata su yi imani da shi su ƙudurta a cikin zukatansu. Bane ya tabbata gare su. Alam nakhluqukum min ma'in mahin, shin hala ba mu halicce ku ba ne daga ruwa da ya kasance kasantattun ruwa, wannan fa ruwan mani? Faja'alnahu fi qararin makin, muka sanya waɗannan ruwan suka kasance a wani matabbata, wannan faɗan lokaci kaɗan a cikin mahaifar mahaifiya gabanin ka fito a cikin duniya, ila qadarin ma'lum, zuwa ga wani lokaci sananne. Faqadarna fa ni'mal qadirun, muka kaddarta zuwanka a cikin duniya, aka gyara ka, aka tayyaba ka, aka kawwana ka matsayin ka mutum ka zo a cikin duniya. Allah ya ce ma da mu waɗanda ke kaddarta halittar bayi a cikin duniya. Wailun yawma idhil lil mukaththibin, bane ya tabbata a farfajiyar kiyama, a wunin kiyama, ga waɗanda ya kasance suna ƙarta da dokokin Allah da addinin Allah. Alam naj'al al-ardha kifata, hala ba mu sanya ƙasa ta kasance ba kifata, wadda ta dace da halittu na zaman su a cikinta, ahya'an wa amwata, suna raye ko suna mace. Waja'alna fiha rawasiya shamikhatin wa asqaynakum ma'an furata. Waja'alna fiha rawasiya, muka sanya duwatsu wannan shamikhatin, manya-manyan duwatsu akan farfajiyar duniya, wannan fa akan saman doron duniya. Wa asqaynakum ma'an furata, muka shayar da ku ruwa masu daɗi. Wailun yawma idhil lil mukaddibin, bane ya tabbata a wannan kiyama ga duk waɗanda ke karanta da dokokin Allah da addinin Allah. In taliqu ila ma kuntum bihi tukadhibun, ku tafi ku tirata zuwa ga abun nan da ku kasance kuna karatar da shi. Ana gaya muku labari kan wuta, ana ba ku labari kan abin da ke cikin kabari, kuna karatarsuwa, ku tafi zuwa gare shi, in ji Allah maɗaukakin sarki. In taliqu ila ma kuntum bihi tukadhibun, in taliqu ila dhillin dhi thalath shu'ab, ku tafi zuwa ga wata inuwa ma'abuciya sasanni guda uku, la dhalilin wala yughni min al-lahab, babu inuwa a cikin wannan inuwar gabaki ɗaya da za a ce ga ta zaka yi huta a ƙarƙashin ta wannan fa, sannan ba ta iya kare ka ko wadatar da kai daga bakin wuta, harshen wuta da yake so ya kamo ka, zafin yana tunkara ka a cikin jikinka. Ku tafi zuwa ga wannan, inji Allah madaukakin sarki. Innaha tarmi bi sharrin kal qasr, wannan wutar ta kasance tana harbin su, tana jifan su wannan fa bi sharrin, da wani abun nan na garwashin wuta, kal qasr, wanda ya kasance kamar wasu ƙananan a duwatsu wannan fa. Wannan wutan tana hasko su, tana bugo su, tana jefo su ga waɗanda ya kasance masu ɗautar da dokokin Allah maɗaukakin sarki ne. Ka annahu jimalatun sufur, wailun yawma idhil lil mukaththibin, hadha yawmu la yantiqun. Allah ya ce wannan wuni ne waɗanda mutane ba za su yi magana a cikin shi ba, babu wanda zai magana, saboda Allah ya ce al yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. A wannan wuni na farfaje kiyama, bakuna ba za su yi magana ba, bakinka ba zai yi magana ba, Allah zai kulle shi, zai rufe shi. Hannuwa su ne waɗanda za su yi magana, ƙafafuwa su ko su ba da shaida akan dukkanin abin da aka aikata da su. Ka taɓi wannan haram, ka ɗauki wannan haram, ka je da ƙafafuwanka inda ake saɓon Allah, duka waɗannan gaɓoɓin naka za su ba da hujja a gaban Allah maɗaukakin sarki a farfaje kiyama game da dukkanin abin da ya kasance suna aikatawa. Wala yu'dhanu lahum fayatadhirun, Allah ya ce ba za a ba mutane izini ba, ballanta nasu kawo hanzari. Ya Ubangiji, abin da yasa na abin nan bautarka a cikin duniya, ba na sallah, ba na azumi, ba na karatun Alqur'ani, saboda iyali sun min yawa, ciyar da su shine abu ne shagaltar da ni. Ba za a musu wannan izinin ba. Wailun yawma idhil lil mukaththibin, bane ya tabbata a wannan wuni ga waɗanda ke ƙarata da dokokin Allah. Hadha yawmul fasl, wannan shine wuni na rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin mutanen kirki da mutanen banza. Jama'nakum wal awwalin, mun tara ku da mutanen farko gabaki ɗaya. Fa in kana lakum kaidun fakidun, idan ya kasance kuna da wani kaidi da za ku yi ga Allah ko mala'ikun Allah a kasa muku azaba, ko aikata idan kuna iyawa. Wailun yawma idhil lil mukaththibin, bane ya tabbata a wannan wunin ga waɗanda ke ƙarfa da dokokin Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa Allah yake cewa a wani wuri, fadharhum fi ghamratihim hatta hin, ka bassu a cikin rudin su a cikin duniya Su ci su sha wannan fa sai abin da suke buƙata ka bar su. Ana muku wa'azi ba kwa ji, ana tunatar da mu Allah a koda yaushe, zukatan mu ba sa mai da hankali ga baki ɗaya. Ay hasabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin, shin suna tamanin cewa abin da muke ba su ƙarfi da shi na dukiya da 'ya'ya, cewa kamar son su ne muke yi, kamar cewa su ne kaɗai best of best gare mu gabaki ɗaya? Nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Muna musu gaggawa ne ta hanyar ba su ayyukan alkhairi dan mu jarrace su cewa shin za su biye ma wannan ni'imar ne da rudin duniya su kasa bautar Allah madaukakin sarki? Sai dai ba sa sani, in ji Allah madaukakin sarki, ba za su gane ba. Haka ma Allah yake cewa walau tara idhil mujrimun nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan ghayran inna muqinun. Allah yake cewa da zaka ga a lokacin da mujrimai waɗanda ke masu laifi ne, waɗanda ke saba ma Allah ne a cikin doron duniya, nakisu ru'usihim inda rabbihim, sun sunkuyar da kawunan su a wurin ubangijinsu, suna tuna dukkanin abin da suka aikata a cikin duniya, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, absarna, yanzu wallahi mun gani, mun ji, mun gani, wa sami'na, duk abin da ake gaya mana a cikin duniya kan wuta, abin da ake gaya mana a cikin duniya kan azabarka na ga sunan duka gabaki ɗaya, yanzu mun ji, mun gani, mun shaida. Farji'ina, ya Ubangiji, ka mai da mu a cikin duniya, na'amal salihan, za mu aikata aiki na ƙwarai, inna muqinin, wallahi yanzu mun tabbatar suwa, muna da yaƙini za mu gyara gabaki ɗaya. Sai Allah yake cewa walau shi'ina la ataina kullu nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in. Allah ya ce da mun so, da mun ga dama, da mun ba kowace rayuwa shiryarta, da kowa a cikin duniya ya kasance shiryayye ne, ya kasance mutumin kirki ne, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Sai dai wannan ya kasance magana ce ta tabbata daga wurina Allah, sai na cika jahannama da aljanna da mutane ga baki ɗayansu. Fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha inna nasinakum. Allah yake ce waɗannan mujriman da suke fata a wurin Allah mai da su a cikin duniya su gyara ayyukansu, Allah zai ce musu ku ɗanɗani azaba, ku ɗanɗani bala'i game da abinda, saboda abin da ya kasance kuna mantawa a nan duniya a lokacin da ake karanta muku ayar Alqur'ani, yasirru mustakbirin ka allam yasma'aha, ana mushi wa'azi bai ɗauka, ana tunatar da shi bai ɗauka ga baki ɗaya. Rayuwar duniya ita ce wadda ya sa gaba, himmatai ba ta wuce duniya ga baki ɗaya. Allah ya ce ku ɗanɗana azaba bima nasitum, saboda abin da kuka manta na liqa yawmikum hadha, na haɗuwa da wannan wunin naku na duniya, wannan da ake cikin shi yanzu. Inna nasinakum, mu ma gabaki ɗaya yanzu za mu yi watsi da ku. Wa zuqu azabal khuldi bima kuntum ta'malun, sa'annan ku ɗanɗani azaba ta dawwama saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa a nan doron duniya. Shi yasa ƴan uwa musulmi, babban abin da ya kamata gare mu, mu ji tsoron Allah a cikin rayuwar mu, mu gyara dokokin Allah Maɗaukakin sarki, mu gyara abin da ke tsakaninmu da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Babban abin da ake buƙata ga bawa shine ya kasance ko da yaushe ya sa Allah a cikin komai nashi. Haka ma ga inda Allah yake gaya mana wannan fa: walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw khruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Allah yake ba su labari, yana ɗan highlighting wani abu game da abin da ya faru a cikin duniya gare su wannan fa. Allah ya ce da a ce a nan duniya mun rubuta musu wannan fa cewa ku kashe kawunan ku saboda mu wannan fa, ko ku fidda kawunan ku daga gidajen ku, ku je zuwa ga da'a ga Allah, jihadi, taimakon addinin Allah, ku ba da dukiyoyin ku kan abin nan bautar Allah, kan ciyar da addinin Allah, bayan Allah ga baki ɗaya, ma fa'aluhu illa qalilun minhum, ba za ka samu waɗanda ke aikata ba sai face ‘yan kaɗan daga cikinsu. Walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi, kuma da a ce su sun aikata abin da ake musu wa'azi da shi a nan duniya, ake musu nasiha, ake ja musu hankali, ake tunatar da su ga baki ɗaya, lakana khairan lahum, da ya kasance shine alkhairi gare su, wa ashadda tathbita, kuma shine mafi tsananin abin da yake ƙara sa musu tabbaci a cikin samun ni'imar Allah a gobe kiyama. Wa idhan la'ataina hum min ladunna ajran azima, haka ma da mun ba su daga wurinmu wata irin lada mai girma, wala hadainahum siratan mustaqima, kuma da mun shigar da su tafarki madaidaici, in ji Allah madaukakin sarki. Shi yasa ƴan uwa musulmi, ta hanyar bin dokokin Allah, da'a ga Allah da manzon Allah, ta nan ne ake samun shirya, ta nan ne ake samun tsira, kuma ta nan ne ake samun rayuwa mai daɗi. Alqabaru manzilun la budda min nuzulihi.
Kabari masauki ne wanda ba makawa, dole sai ka sauka a cikin shi. Al-aqbaru a'zam mau'iza, kabari shine wa'azi mafi girma a cikin doron duniya. Ma waqafa al-qabr waqifun illa tadhakkar. Ba za a taba samun wani mutum bai tsayo a wurin kabari sai face ya tuna Allah madaukakin sarki. Komai ƙeƙashewar zuciyar bawa ya tsaye a gaban kabari a lokacin da ake tono shi za a sanya mutum, wallahi al'azum sai ka ji wani abu a cikin zuciyarka. Wa ma nazara ila al-qabr nadirin illa tafakkar. Sa'annan ba za a taɓa samun wani mutum ba mai duba ya dube a cikin kabari sai face ya yi tunani game da makomar shi, shi ma fannin za a kawo shi gobe. Hiya darul lati sataskunuha, shine gidan da dole sai ka zauna a cikin shi wata rana. Qala zaman aw qasr, lokaci ya tsawaita ko kuma ya gajarta. Thumma ba'da sukun thaniya satakhruju min tilka ad-dar, sa'annan bayan ka zauna a cikin wannan kabari zaka fito a cikin shi. Yawma yakhrujuna min al-ajdathi sira'an ka'annahum ila nusubin yufidun khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah dhalika al-yawm alladhi kanu yu'adun. Ranar da za su fito daga cikin kaburburansu da gaggawa, mutane suna fitowa a cikin kabari suna tashi da gaggawan nan fa, ka'annahum ila nusubin yufidun, kama za su je ne zuwa ga wani taro da ya kasance an kira su wannan fa, kowa na gaggawa don samun tsira ya saving in rayuwar shi. Khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla, ganin su wannan fa ganin su sun kaskanta, kaskanci ya lulluɓe su, suna jin kunyar Allah, suna jin tsoron azabar Allah game da sabon da suka mishi a cikin duniya. Wannan shine wannan da ya kasance ana musu alƙawari na zuwa shi. Lahid al-farq hina tughadir firashaka fi safarin aw fi rihlatin qariba. Ka auna wannan a lokacin da ya kasance kana barin shimfiɗarka, ko a lokacin da ya kasance kana cikin halin tafiya. Ka yi tafiya wannan fa, ka bar gida da ƴan uwa da kowa ga baki ɗaya. Kaifa yusibuka al-araq, yadda kunci yake samun ka a cikin zuciyarka. Ka bar iyalinka, zaka je wurin nema, zaka je wurin karatu ne, zaka je wurin tafiya ce wannan fa. Ga iyaye, ga ƴan uwa, ga matanka, ga ƴaƴanka wannan fa, kana jin kunci, ana kuka, kana fiddawa suna fiddawa su ma karan kansu. Wannan fa kawai rabuwa ce ta duniya fa, wanda ba mamaki daga wannan tafiyar ne ka riga da ka basu, ba za ka dawo gidanka ba. Mutum nawa ya bar gida bai koma ba? Mutum nawa ya fita ne ayi ban kwana da ƴan uwa da komai, za a dawo zuwa anjima ko gobe ko banda gobe ko jibi ko shekara kaza, ko ƙarshe bai dawo ba, sai dai a haɗu a gobe kiyama. Mutum nawa aka samu wannan gabaki ɗaya? Walham wal gham, ka duba yadda kunci da damuwa yake samun ka. Shi yasa wani malami yake cewa faraqtu mawdi'a marqadi yawman fa faraqani sukun. Alqabru awwal laylatin billahi qul li ma yakun. Cewa na rabu da wurin kwanciya na a wani wuni, sai dukkan nutsuwa ta jaye min a cikin rayuwa ta gabaki ɗaya. Sannan shi kabari wannan fa shine dare na farko wannan da mutum zai fara haɗuwa da ubangijin shi, zai fara sanin dukkanin abin da ake gaya mishi a nan duniya na haɗuwa da Allah. Alqabaru awwal manazil al-akhirah, kabari shine farkon masaukayin lahira. Kabari shine farkon masaukayin lahira. Idan ya kasance kabarin ya kuɓuta, mutum ya kasance kabarin shi na kirki ne wannan fa, ya tarar da ni'ima a cikin shi, ya tsira a cikin rayuwarsa. Shi yasa malamai suke cewa alqabaru ala naw'ain, kabari ya kasu kashi biyu. Kabari ya kasu kashi biyu, ko kaburburra sun kasu kashi biyu. Imma rawda min riyadil janna, ko dai a samu kabari ya kasance wani dausayi daga cikin dausayuka na aljanna, aw hifza min hifadin nirani, ko ya kasance wani rame ne daga cikin ramukan wuta. La budda min al-isti'dad, shi yasa ba makawa dole mai kintsi, mai gyara, mai shiri, mu tattali don haɗuwa da Allah madaukakin sarki. A lokacin da ka bar duniya ɗin nan dole sai an samu wannan fa, zaka je wurin Allah. La budda min amarati ad-dar qabla sukunaha, ya zama wajibi akan mu mu fara raye gidan kabarin mu da za mu tagas gobe gabanin mu shiga a cikin shi. Inda ma tamut wa tamutin sai tub'iki sai tub'ika thalatha. A lokacin da ka mutu ka bar duniya, a lokacin da kika mutu kika bar duniya, abubuwa guda uku ne za su bi ga baki ɗaya: al'amal wal mal wal walad. Aikin ka da ka aikata na alkhairi ko na sharri, haka ma dukiyar da Allah ya baka na motoci da abubuwan hawa, haka ma da yaronka ko kuma ƴaƴanka ko mutane ga baki ɗayansu. Satarji'u ad-dunya ma fiha wastabqa rahin al'amal. Amma duk duniya da abun da ke cikinta na iyali da dukiya duka za su dawo ga baki ɗayansu.
Me zai rage tare da kai? Aikin ka kaɗai zai rage tare da kai a cikin kabari. Faman wajada khairan falyahmadillah, duk wanda ya samu alkhairi ya gode ma Allah. Wa man wajada ghayra dhalika fala yulumanna illa nafsa, wanda ya samu wani wannan kada ya zargi kowa illa kan shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa a cikin hadisi ingantacce, ma ra'aytu manzaran qattu illa wal qabru afda'u minhu. Ban taba ganin wani abun dubi ba da na duba gare shi sai face kabari ya fi shi firgitarsuwa da tsoro a cikin rayuwa. Duk abun da ke cikin duniya, wallahi alazim, da za ka kalla ya kuntata maka ya firgitar da kai, wallahi bai yi kamar yadda za ka dubi kabari ba wannan fa. Shi yasa aka samu hadisi daga wurin al-Imam Ibn Majah rahimahullahu ta'ala yake kawowa cewa kunna ma'a rasulillahi, daga Bara' dan Azib, mun kasance tare da manzon Allah fi jinaza, a cikin wata gawa wannan fa da ta rasu za a je a mata sallah, an kai ta ma makabarta, fajalasa ala shafil qabr, sai manzon Allah ya zauna a wurin kabari, a gefen kabari, wa baka hatta balla thara, annabi ya dinga kuka a wurin kabarin nan har sai da ya jiƙa ƙasa da hawayen shi. Thumma qal, sa'an nan manzon Allah ya ce, ya ikhwani, ya ku ƴan uwana, limithli hadha fa'iddu, a dalilin wannan wunin, wannan gidan za ku zo gobe, ku yi shiri, ku yi tattali a cikin rayuwarku na aikata ayyukan alkhairi. Fa in tanju minha tanju min dhi azimatin, wa illa fa inni la ukhalika najiya. Idan ka kuɓuta daga azabar kabari, to ka riga da ka kuɓuta daga dukkanin bala'i a cikin rayuwarka. Haka ma idan ba ka kuɓuta ba, baka tsira ba, so wallahi baka da wani matsida a gobe kiyama. Dakhala ahad al-ibad wa huwa Ka'ab al-Qurazi. Ɗaya daga cikin magabata masu bautar Allah shine Ka'ab al-Qurazi, ya shiga auren Umar ibn Abdul Aziz bayan an bashi khalifancin musulmai. Faja'ala yanzuru fi wajhihi, sai dinga duban fuskar Umar dan Abdul Aziz, fa idha huwa wajhun shahib wa badun nahil, sai gashi ya ga fuskar wannan fa duka ta tsufa, wannan saurayi ne wannan fa fuskar tashi ta tsufa, wannan fa jikin nashi duka ya takure, alamun duk damuwa a cikin shi. Ka anna jibalad dunya qad tarakamat alaihi, kamar an ɗauko duwatsun duniya an buga mashi a jikin shi gabaki ɗaya. Faqal, sai ya ce, ya Umar, ya kai Umar dan Abdul Aziz, khalifan musulmai ne fa, mallazi da haka, me abun da ya sanya ka cikin wannan bala'in da wannan musibar? Ya Umar, mallazi asabaka, me abun da ya same ka? Yace wallahi laqad ra'aytuka ajmala fityan Quraish, ya ce na rantsa da Allah na ganka kana daga cikin mafi kyau samarin Quraishawa. Talbasul layyin, kana zama akan abun da ya kasance shimfiɗu ne wannan fa, gadaje ne waɗannan masu laushi. Wata lisu alwathir, kana zama akan kushin kushin wannan fa da ya kasance masu laushi ne. Layyin al'ash, kana cikin rayuwa mai daɗi. Nazar bashara, haka ma wannan fatar ka da fuskar ka da komai naka wannan fa abu ne wanda kowa yake so ya samu a cikin rayuwarsa. Yace wallahi ya Umar, na rantsa da Allah Umar, law dakhaltu alayka fi ghairi hadha al-makan, da a ce zan shiga aurenka ba wannan wurin ba in ganka, ya ce wallahi ma araftuka, wallahi da ban gane ka ba. Fatanahada Umar bakiyan, sai Umar dan Abdul Aziz ya fara kuka, wa qala, ya ce amma innaka law ra'aytani ba'da thalathi layalin min dafani, ya ce na rantsa da Allah da a ce kai zaka ganni bayan kwanaki uku bayan an turbude ni, wa qad saqarat al-aynan, idanuwa na sun faɗi daga kaina, daga fuska na, wan kasafatul wajnatan, haka ma duk wannan kwarhe idon gabaki ɗayan shi ya riga da ya tsoce gabaki ɗayan shi, ƙasa ta tsotse shi gabaki ɗaya. Wa athat fil jawfi didan, haka ma tsutsotsi sun shiga a cikin ciki na, sun fita a cikin hanci na wannan gabaki ɗaya. Wa taghayyar khaddan, haka ma kuma tuna sun canja. Lakunta la hali min hali ashadda inkaran wa ajaba, to da a wannan halin ne zai kasance ba za ka iya gane ni ba, da za ka yi mamaki game da ni. Sun baka Umar, sa'an Umar dan Abdul Aziz yayi kuka, wa bakan nas, mutane suka yi kuka, hatta da majlisuhu bil buka, har sai da wannan fada tashi ta kasance ta ɗauke da kuka ga baki ɗaya saboda tsoron Allah madaukakin sarki. Shi yasa kamar kai ne kake magana a lokacin da ya kasance ka bar duniya. Da'i khaddi ala turab da'ihu wa qad afara turab fawsiduhu, cewa a aza ka wannan fa a cikin kabari, a aza kuncinka a cikin kabari, ba wani AC a cikin shi, ba wata kafa da kake samun iska yana shigo ka, ba wata kafa da kake samun abinci a ciki ko wata ni'ima, duka babu gabaki ɗaya idan ba ka bauta ma Allah ba. Sa'an nan gashi filo da za a ma a cikin kabari ƙasa ce wannan fa za a sanya gabaki ɗaya.
Za ka farka a lokacin da mala'ikun Allah za su zauna da kai, ka duba dama da hagu, ba za ka tarar da kowa ba ga baki ɗaya illa aikinka. Wa shiqqu anhu akfanar riqaqan wa fi ramas al-ba'id faghayyibuhu. Haka ma ku sanya mishi likafani, za a sanya ma likafani wannan, a ɗauke ka a tura ka a cikin wannan kabarin, a ɓoyar da kai, shikenan. Walau absartumuhu idza taqaddat sabihata thalithan ankartumuhu. Wanda da za a waye gari bayan kwana uku an watsa kwana uku a je a tona kabarinka, wallahi da ba za a gane ka ba, ba za a samu wani wanda zai gane ka ba baki ɗaya. Jikin ya riga da ya ɓace, komai ya riga da ya canja. Wa qad salat nawadir muqlatayhi ala wajnatihi wa anfadda fuhu. Haka ma dukkanin jikin naka, bakin naka, duka komai ya riga da ya janye. Wa nadahu albila hadha fulanun halummu fanzuru hal ta'rifuhu. Haka ma tsufa wannan zai kira mutane da wannan bala'in da ke cikin kabari, zai kira ga baki ɗaya, ku duba ku gani, shin kun san kowaye wannan fa? Idan ma an samu wani ambaliya ne ko wani abu ne ka fito a cikin kabari, za a kira mutane a bincika, kun san kowaye wannan fa? Ba za ka sani ba, ko da mahaifinka ne ko da matarka ce wannan fa, ba za ka gane ta ba, saboda tsutsotsi sun riga da sun shiga a cikin jikinka, ƙasa ta riga da ta yi wata da kai ga baki ɗaya. Habibukum wa jarukum al-mufadda taqada ma'ahadu fa nasitumuhu. Wanda masoyinku ne, ƴan uwanku ne wannan fa, matarka ce wannan fa, amma ka manta da ita, ka auro ta mata bayan ta gabaki ɗaya. Bisa ga wannan, ƴan uwa musulmi, bayan ka shiga a cikin kabari akwai matsar kabari wanda ta tabbata a sunnar Annabi Muhammad. Duk wani mutum da zai wayo gari a cikin kabari, dole sai kabari ya matse shi. Ƙasa ta kabari wannan fa sai ta matse ka, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ne ingantacce daga manzon Allah. Shi yasa aka samu a wurin al-Imam Nasa'i daga Umar dan Khattab, Allah ya ƙara masa da Ibn Umar Allah ya ƙara masa da yake cewa annan nabi ya qal, Annabi Muhammad ya ce, hadha alladhi taharraka lahu arshur Rahman. Wannan cikin sabon manzon Allah wanda a lokacin da ya bar duniya sai da al'arshin Allah ya girgiza saboda kima ta auren Allah madaukakin sarki. Wa futahat lahu abwabus sama, haka ma aka buɗe mishi kofofin sama a lokacin da ya mutu. Wa shahidahu 70,000 min al-mala'ika, haka ma mala'iku 70,000 suka halarci sallatai a lokacin da ya bar duniya, ba su taɓa taɓa ƙasa ba ga baki ɗaya. Laqad dumma dummatan thumma furrija anhu. Ko shi karan kan shi wallahi sai da kabari ya matse shi sannan kabarin ya sake shi. Ƙasar kabari sai da ta matse shi wannan fa sannan ta sake shi. Shine Sa'ad ibn Mu'adh cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba kai daraja ce ba, bai darajar shi ba, amma shi karan kan shi sai da ƙasar kabari ta matse shi. Ya kake tamanin ni da kai ne fa? Annabi Muhammad yayi bayani kan wannan cewa inna fil qabri daqta, lalle cikin kabari akwai matsa kabari wannan fa, launa jaminha ahadun, da za a samu wani mutum ya tsira ya kuɓuta daga ita, to lana jaminha Sa'ad ibn Mu'adh, to da Sa'ad ibn Mu'adh ne zai kuɓuta gare ta. Wanda idan ƙasar kabarin ta matsa mutum sai an samu awazzun shi wannan fa, ƙasusuwan haƙarƙarin shi sun saba, na dama su dawo gefen hagu, na hagu su koma gefen dama. Amma wannan ya danganta gwargwadon da aka ga Allah. Amma fa kai ko da jinjiri ne ya mutu aka sanya shi a cikin kabari, wallahi sai ƙasar kabari ta matse shi. Wannan abu ne da Allah ya riga da ya rubuta. Kana mutumin kirki ko na banza ne, dole sai an samu wannan gare ka. Ya Allah ka samu kuɓuta kuma ka shigar da mu a cikin rayuwarmu. Shi yasa aka samu hadisi daga Annabi Muhammad, kasance kurewar lokaci wannan fa, da yake bayani game da abin da ya shafi rayuwa ta kabari, da shi za mu kulle. Wanda gabanin wannan ka san da cewa dan uwa musulmi, kabarin nan fa dole sai ka zama a cikin shi. Kamar kowane wani kiran kai ke wannan fa, yabna adam, kamar kabari na cewa ko da shi ya kai dan adam, tamshi fi jama'a, kana yawo a cikin duniya cikin jama'ar musulmi, alal ardi akan ƙasa, wa sawfa taqi wahidan fi batni, da sannu zaka zo ka koma kai kadai a cikin kabari tare da ni, ba kowa tare da kai. Yabna adam, ya kai dan adam, ta'kulu amwalir riba wal haram wal yatama ala dhahri, kana cin dukiyoyin riba, kana cin dukiyoyi na haramun, kana cin dukiyoyi na marayu da bayan Allah, duka sabon Allah kana yi akan bayana. Wa sawfa ya'kuluka dudu fi batni, da sannu tsutsotsi za su cinye ka a cikina. Kamar kabari na kiran ka a koda shi, yabna adam, ya kai dan adam, tanzur ila al-haram bi'ainaik, kana dubi kana kallon haramun da idanuwanka, a cikin waya ne, akan hanya ne, Wa sawfa wastagha ma yantaziruka fi batni. Haka ma zaka dubi, zaka ga abin da zai bakanta maka a cikin kabari. Ya ibn adam, ya kai dan adam, tasma'ul haram bi udhnayk, kana sauraron haramun waƙoƙi da kalamai waɗanda Allah baya so a cikin doron ƙasa. Wasu tasma'il ahwal fi batni, da sannu zaka saurari, zaka ji musibbu da bala'uka a cikin kabari. Kamar haka kabari yake kiranka a kodin shiga baki ɗaya, a kullum kowane wuni wannan fa. Alqabr kulli yawm yunadik, kowane wuni kabari yana kiranka. Sai yahmiluka haluku akhillauk, iyalanka da ƴan uwanka duka za su ɗauke ka zuwa ga wannan ramin kukuntacce. Haka ma dukiyoyinka da 'ya'yanka da ayyukanka za su bi ka, dukkaninsu za su dawo, aikinka ne kaɗai wanda zai kasance tare da kai a cikin kabari. Haka ma mata da kabari a cikin duniya za ta yi aure bayan ka. Haka ma 'ya'ya da ka musu dukiya a cikin duniya za su raba dukiyar bayan mutuwarka. Kaifa, wani hali za kasance ne a cikin kabari? Sun manta da kai gabaki ɗaya. Raja'i wa tarakuk, sun dawo sun bakka. Wa fi turabi wad'uk, a cikin ƙasa suka sanya ka. Wal hisabi arduk, haka ba sun bijiro da kai sun gitta ka don ama hisabi. Walau baqu ma'aka ma nafa'uka, da za su zauna tare da kai a cikin kabari ba za su amfane ka ba. Walam yabqa laka illa ana, babu abin da zai kasance tare da kai sai face ni aikinka, sai kuma Allah madaukakin sarki. Wa anal hayyul ladhi la yamut, Allah kuma shine rayayye wanda baya mutuwa. Ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim, ya kai mutum, mai abin da ya ruɗe ka game da Ubangijinka mai karimci? Dukiya ce, kyau ne, matsayi ne da Allah ya baka, mulki ne, waye waye wannan fa, samartaka ne, budurci ne. Allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak, wanda ya halicce ka ya daidaita ka ya gyara maka rayuwarka. Fi ayi suratin ma sha'a rakabak, a cikin kowace sura Allah ya ga dama zai iya surantar da kai, zai iya hawantar da kai a cikin duniya. Daga lokacin jin daɗi, lokacin kunci ka koma cikin shi wannan fa. Daga lokacin rayuwa ka koma na mutuwa. Kana cikin halin lafiya ka zo ka faɗi baka da lafiya. Halin talauci ka koma cikin hali na lilwa a cikin rayuwa. Kalla bal tukadhibuna biddin, Allah yake cewa a'a, sai dai ku kuna ƙaryatar da ranar sakamako. Wa inna alaikum lahafizin, sa'annan tare da ku akwai mala'iku da ke kula da ku, duk abinda kuka faɗi sai su rubuta. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba za ka faɗi single word ba, magana ɗaya, kalma ɗaya, sai face an rubuta ta. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, sun san abin da kuke aikatawa. Shi yasa al-Imam Hariri al-Basri yake cewa a cikin maqama, ka anni bika tanhaq, yace wallahi kamar gashi yanzu ina nan ina ganin ka kai ɗinnan ko kai ɗinnan an ɗauke ka ana naɗiɗiye ka wannan fa a cikin likafani. Ila lahad wa tanghab, an ɗauke ka an je an tura ka a cikin surkuki na kabari, kana takura a cikin kabari, an matsaye ka wannan fa. Wa qad aslama hakar rahat, gashi ƴan uwa ne, mutane ne, wasu jama'a ne suka tura ka a cikin kabarin. Ila adyaq min sam, zuwa ga wani wuri da ya kasance mafi kukunta fiye da kusuwa allura, an baka a cikin wannan halin. Hunaka aljismu mamdud, a wannan wurin cikin kabari jiki abun miƙasuwa ne, liyasta akila hudud, saboda tsutsotsi wannan su yi kalaci da shi. Haka za a je a baka wannan fa. Ila an yankhar al-eid wa yumsil azmu qarram, har lokacin da ya kasance kasusuwan ka sun riga da sun rudduge ga baki ɗaya. Haka ma itace da aka sanya mana kabari ga baki ɗaya, ƙasa ta cinye su, kabarin zai fada, zai zulma ga baki ɗaya, ba za a tarar da kai ba. Ina ka je ne? Za ka je wurin Allah Maɗaukakin sarki ne. Rayuwar duniya ta riga da ta ƙare. Shi yasa Allah yake kiran mu a cikin Alƙur'ani, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Alfahari da son tara iyali da dukiya da auren mata kyawawa da samun dukiya ya shagaltar da ku game da da'a ga Allah, game da bautar Allah, har sai kun ziyarci kaburburra. Ka san da cewa ba nan zaka dawo ba, illa kabarin naka idan ya kasance dausayi ne daga cikin dausayikan aljanna, to kada ka ji tsoron komai. Duk abin da ke bayan kabari sai ya fi sauƙi fiye da abin da ka tara a cikin kabari. Wannan in ji manzon Allah. Haka ma idan kabarin naka ya kasance wani rami ne daga cikin ramukan wuta, to abin da bayan shi sai ya fi shi bala'i da tsiya fiye da abin da ka barar da shi a cikin kabari. Ya Allah ka kare mu. Shi yasa hadisi da zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa game da Bara'a dan Azib, yake cewa kunna fi janaza, mun kasance a cikin wata janaza ma'an nabi, tare da Annabi Muhammad, a wurin janazar wani mutum daga cikin mutanen Madina da ya rasu.
Wajalasna inda alqabr, muka zauna a wurin kabari, walam yuhad lahad ba'd, ba a wato ba a turbude wannan mamacin ba. Wa kanat fi yadihi sallallahu asan, a hannun manzon Allah akwai wata sanda, fa nakata biha fi turab thalathan, sai dinga buga wannan sandar a ƙasa so uku. Thumma qala, sa'an ne ya ce ista'idu billahi min azabil qabr, ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari. Sa'an nan manzon Allah ya ce inna la'abdal mu'min, lallai bawa mumini, idza kana fi idbarin min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah, idan ya kasance ya bar duniya baya ga baki ɗaya yana mai fuskantar lahira, ja'atu mala'ika, wasu mala'iku za su zo mishi, bidul wujuh, masu fararen fuska, masu fararen fuskoki, ka anna wujuhahum shams, zaka ce fuskokinsu kamar rana ne saboda kyallin da suke yi, sun zo karɓar rayuwar bawan Allah mumini. Ma'ahum kafanin min akfanil janna, suna tare da likafani daga cikin likafanan aljanna, wa hanutun min hanutul janna, suna tare da turare daga cikin turaruka na aljanna. Wa jalasu minhum addal basar, za su zauna a wurin mamacin nan da za a ɗibiran shi iya tsawon ganin shi gabaki da duk inda ya duba sama da ƙasa, gefe dama da hagu, zai tarar da mala'ikun nan ne gabaki ɗayansu. Wa ja'a malakul maut alaihi salam, sai mala'ikin Allah mai karɓar mutuwa, malakul maut zai zo. Wa jalasa inda ra'sihi, sai ya zauna a wurin kan mamacin nan. Fa yaqul, sai ya ce ya ayyatuha an-nafsu tayyiba, ya ke wannan rayuwa tsarkakakka wannan da ke bautar Allah a cikin duniya, ukhruji ila rauhin wa raihan wa rabbin ghairi ghadban, ki fito zuwa ga Ubangiji wanda ya kasance ila rauhin wa raihan, zuwa ga samun farin ciki da samun annashuwa da samun rayuwa mai daɗi, haka ma zuwa ga Ubangiji wanda ke mai yadda ne gare ki, wanda ba zai fushi da ki ba daga nan lokacin da ke bar duniya har zuwa abadal abidina. Fataqruju ruhu kama yusilu qatar min as-saqa, sai ruhin wannan bawan Allah na kirki ya fito kamar yadda ruwa suke fitowa, in ruwa sun yi kingi kaɗan a cikin gora wannan fa suna gangarowa kaɗan kaɗan a cikin aminci, za a dinga ɗiban rayuwar wannan bawan Allah mumini, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa idza qabadaha malakul mauti lam tad'aha al mala'ikatu fi yadi tarfata ayn, idan mala'ikin Allah mai karɓar mutuwa malakul mauti ya karɓi ran wannan bawan Allah mumini, mala'ikun Allah na kirkin nan za su karɓi wannan rayuwar, ba za su batta a hannun mala'ikin mutuwa ba, daidai da kyafta ido za a amshe ta gabaki ɗaya. Bayan sun karɓi rayuwar tashi, hatta libisuhu dhalika al-kafan alladhi min al-janna, har sai sun sanya mishi wannan likafanin daga cikin likafanin gidan aljanna. Bayan an sa maka wannan ma na duniya bai da amfani a wurin Allah, saboda Allah ya fi son ka da wancan da maka tattali a cikin gidan aljanna. Wa yuhanniquhu bidhalika al-hanuq alladhi min aljanna, haka ma sanya mishi wannan turaren da ya kasance daga cikin turaren gidan aljanna. Fataqruju minhu ra'ihatun ka tayyib ra'ihat miskin wujidat ala wajhi al-ardi, sai a samu wani kamshi ya fito daga jikin shi wannan fa mafi kamshin da aka samu na almiski a cikin doron duniya. Thumma ya'ruju ila samai, sa'annan a ɗauke shi zuwa ga sama. Fama yamurruna ala nafarin min al-mala'ikati illa qalu, ba za su ce da wannan rayuwar ba zuwa ga wasu mala'iku sai face waɗannan mala'ikun sun ce man hadhihi ar-ruh at-tayyiba sahibatu ar-rih at-tayyib, wannan wace irin rai ne, wani irin ruhi ne wanda ya kasance mai tsarki, wanda yake a cikin jiki mai tsarki. Fa yuqal, sai a ce hadha fulan, wannan ai wane ne, Ibnu fulan dan wane, bi habbi asma'ihi allati kana yanada biha fi dunya, za a kiraye shi da mafi soyuwar sunayen da ya kasance ana kiran shi da su a cikin duniya. Hatta idza wasalu ila babis sama, har idan suka kai auren ƙofar sama, ila sama'i allati taliha, wato wastaftahu, suka nemi a buɗe musu ƙofar sama, futiha la, za a buɗe musu. Thumma yushayyi'uhu muqarribu tilka sama ila sama, wa mala'ikun da ke wannan sama sai su rake su, su waɗannan mala'ikun suka ɗauki rayuwar shi, wa'annan mala'ikun sai su rake shi wannan fa zuwa sama da take bi mata. Hatta idza sala ila sama'i sabi'a, har sai idan ya kai wurin sama ta bakwai, na damu nadillah, wani mai kiran Allah zai kira ya ce anuktubu kitabahu fi illiyin, ku rubuta Littafin shi a cikin illiyin, waɗanda ke maɗaukaka masu samun gidan aljanna. Wa arjihu ila al-ard, sa'annan ku mai da shi a cikin ƙasa, a cikin kabari. Fa inni minha khalaqtuhum, domin ni a cikin wannan ƙasar ne na halicce su. Wa fiha u'iduhum, haka ma a cikin ta ne zan mai da su. Wa minha ukhrijuhum, haka ma a cikin ta ne zan fidda su, taratan ukhra, wani lokaci na daban. Fa tu'adu ruhuhu fi qabri, sai a mai da ruhin shi a cikin kabarin sa. Fa ya'tihi malakani, sai mala'iku guda biyu su zo mishi, anfasuhuma kal lahab, numfashin su wannan fa kamar bakin wuta ne ta jahannama wannan. Absaruhuma kal barqil khatib, haka ma idanuwansu ganin su wannan fa kamar walƙiya ce wannan fa da take haskawa. Aswatuhuma kal ra'd al qasif, haka ma sautukan su kamar tsawa ce wannan fa a lokacin da aka yi cida. Fa qa'idanuhu, sai su zaunar da shi a cikin kabarin nashi. Fa yaqulana lahu, sai su ce masa: man rabbuk, waye ubangijinka? Wa ma dinuk, me addininka? Wa man huwa hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, waye wannan mutumin da aka aiko a cikin ku? Amma al-mu'min, amma mu'mini na kirki sai ya ce: rabbi Allah haqqa, ubangiji na shine Allah, na tabbatar suwa. Wa nabiyyi Muhammadin sidiqa, haka ma annabi na shine Muhammad da gaskiya. Wa dinil islam, haka ma addini na shine musulunci. Fa yuqal lahu, sai a ce masa: ma amaluka wa ma ilmuka, me aik iliminka? Fa yaqul, sai ya ce: ta'allamtu alquran, na koyi alqur'ani, wa amiltu bihi, sa'an nan na yi aiki da shi. Fa yunadi munadillah, sai mai kiran Allah ya kira daga sama, Allah ya kira ya ce: an qad sadaq, bawa na ya faɗi gaskiya. Fa bushu lahu firashan min aljanna, kuma shimfiɗa daga cikin aljanna. Waftahu lahu baban min aljanna, sa'an nan ku buɗe mishi wata ƙofa daga gidan aljanna a cikin kabarin shi. Fa ya'tihi min rawhiha wa rayhaniha, sai ya samu kamshi da farin ciki da jin daɗi da yake cikin gidan aljanna yana shigo shi a cikin kabarin shi. Wa yus'i lahu fi qabrihi madd albasar, sai a lilwanta mishi, a faɗa mai a cikin kabarin shi iya tsawon ganin shi wannan fa. Ku kun sanya shi a cikin kabari kunkutacce wannan fa, amma saboda ya fi Allah, ya bi Allah, za a lilwanta kabarin nashi iya tsawon ganin shi, in ji manzon Allah. Fa ya'tihi rajul, sai wani mutum ya zo mishi, abyadul waje, wanda yake da fuska abin nan fara mai haske, tayyib shama'il, wanda ke da kyawawan ɗabi'u da halaye. Fa yaqul, sai wannan bawan Allah da ke cikin kabari sai ya ce: man ant, ni kenan ko kai? Sai mu ce: man ant, waye kai? Fawjahika wallahi la ya'ti illa bil khair, wannan fuskar taka wallahi ba ta zuwa da komai sai face alkhairi. Yana farin ciki gare shi, yana murmushi gare shi a lokacin da yake cikin kabarin. Bayan ga duk wannan air condition din an mishi daga gidan aljanna, an mishi shimfiɗa ta cikin gidan aljanna, yana samun farin ciki, yana samun annashuwa duka a cikin kabarin nashi gabaki ɗaya. Fa yaqul, sai wannan bawan Allah ya ce: abshir, albishirinka, kai bishara, billadhi yasurruka, ina ma bishara da abin da yake faranta maka. Hadha yawmuka alladhi kunta tu'ad, wannan shine wunin ka da ka kasance ana ma alƙawarin shi zaka zo gare shi. Ana amaluka salih, ni ne aikinka na alkhairi na kware a cikin duniya. Fa yaqul, sai ya ce: rabbi aqimis sa'a, ya ubangiji ka tayar da alkiyama. Saboda ya san abin da ya tarar da shi a bayan kabarin fa ya fi abin da ya tarar da shi na ni'ima a cikin kabarin shi. Haka zai faɗi: hatta urja ila ahli wa mali, has a maida ni zuwa ga iyalina da kuma dukiyata. Wannan shine hali na mumini, alladhi hafaza ala salawat wa taraka an-nawahi wal muharramat, wanda ya tsada salloli ya bar sabon Allah da dukkanin abin da Allah baya so. Shi ko kafiri fa wannan insha Allah ta'ala a nan za mu dakata saboda kunkuntar lokaci. Allah ka sa albarka cikin rayuwar mu, ya Allah ka sa kabarin mu ya kasance dausayi daga cikin dausayukan aljanna. Allah ka gafarta mu kurna kurakuran mu gabaki ɗaya. Ya Allah ka sassauta ma waɗanda ke cikin kabarin, waɗanda ke samun azaba, waɗanda ke cikin ni'ima Allah ya ƙara musu ni'ima. Allah ka sanya mu a cikin gidan aljanna, Allah ka sanya mu a cikin gidan aljanna, Allah ka sanya mu a cikin gidan aljanna, ka kare mu daga wuta. Allah ka sa ikhlasi a cikin dukkanin ayyukanmu. Ya Allah ka biya mana dukkanin bukatocin mu na alkhairi. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ƙara musu lafiya. Allah ƙara tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta mana kurakuran mu, ka ba mu ilimi amfani. Allah ka ba mu zaman lafiya a cikin ƙasar mu ta Najeriya. Allah ka gafarta malaman mu da iyayen mu gabaki ɗayan su. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.